Allah ya bar kawai. Na tuna rasuwar mahaifinki ne lokacin da na tuna sai hankali na ya tashi.
Umma, ki daina kuka. Ki ta addu'a Allah ya ji kanki da rahama, kin ji? Ki shiru, ki shiru Umma.
Kai baiwa Allah. Kai baiwa Allah. Kai. Haba. Hannunki yaya gida?
Kai, ni ba na son ka dinga bina. Ka dinga bina kenan, ka takura min tun ɗazu, ba na so kaka ƙara bina. Ha?
Wato dai na gaskiya son ki ne ya shiga cikin zuciyata, yayi katutu a cikin zuciyata. To shine naga ya same ki bayyana miki batuna. Wato dai na farko ni son ki nake, kuma kowa ya riga ya hannu a cikin wannan riga, duk budurwan da na gani ina so, to babu wani wasan banza a tare da ita. Kin gane?
Ina ni ban shan ka, kuma zan ka sani ni ban fitar da mijin da zan aura ba. Ka gane ko? Kuma da yau ba ka ƙara bina.
Yo, haka nake so in same ki ma baki fitar da mijin da zaki aura ba.
Ni dai na gaya maka ka fita daga harkata.
Wallahi ba zan fita ba. Wallahi yanzu ma na shiga cikin harkar ki. Kuma ni son ki ma yanzu na fara wallahi. In sama da ƙasa za ta haɗe ni ba zan rabu da ke ba. Wallahi tallahi. Hai jama'a, hai jama'a.
Aliya, gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Duk wani bai ta zai bai ta zai da nake ce miki in yi nan in yi nan in yi nan da ba wani abu ne. Gaskiya bisa billahi gani ne zan cutu idan ban fito na fita miki abin da ke zuciyata ba. Wato Aliya, Allah ya jarabce ni da sanki. Sanda duk inda zan yi minti 5 ban tuna ki ba, to gaskiya bisa billahi akwai matsala. Duk karkaran nan ban ga macen da ta min ba irin ki. Ha?
Ba na son ka fa. Ni fa kun dame ni fa ƴan karkaran nan, kun fa dame ni fa. Ba fa tashi yin aure ba fa. Da Allah da Annabi, ku dinga saurara min. In na tashi zan ma magana. Ba n tashi ba, ba na son ka ma. Ha?
Ni ma ai ban tashi ba. Amma so ai ba wani abu ne. Duk mutumin da ya ce yana son ka ai ba maƙiyin ka bane. Aliya, dan Allah dan Annabi ina son ki so ni. Ni soyayya in ya so har lokacin da za ki tashi yin auren sai wannan.
Ba na son ka.
Ba kya so na?
Ba na son ka. Sai wani lokaci in son ya zo zuciya na zan maka magana sai an jima.
Ba kya so?
Aini harkar kiwon nan gaba ɗaya ta ishe.
A'a Jamilu, a'a Jamilu. Yaya kana Fulfulde kana maganan kiwo ya ishe ka? Wannan ai babu maganan hujja a nan wurin.
Ka san fa na je birni fa. Na ga yadda mutane suke futawa fa a shan fa. Na fa gane fa cewa fa kiwon.
Jamilu, idan ka je birni ka ga mutane sun tara kuɗi, sun sayi motoci, sun sayi babura, sun ke da kuɗinsu, kai kuma ka riƙa maganan zaka je birni gidanku ne? Me za ka yi? Ba abin da za ka sha sai bakar wahala. Mu zauna mu shiga da kiwon mu shine abin da muka iya. In fa Jamilu, gaskiya fa nake gaya maka fa Jamilu.
Kai. Kake kallo ne?
Son yarinyar nan ya shige mini zuciyata.
Ka ji ka.
Jamilu, ina son yarinyar.
Ile kake da wacce take son ka kake son ta. Ina ruwanka da wancan yarinya?
Hannu.
Yawwa.
Hannu.
Lare.
Na'am. Hannu ko. Hannu ko.
Yawwa.
Yawwa.
Yara na kiwo.
Mun gode Allah.
Na ce daman bari in kawo maka hura. Hura da nono, na san akwai rana daɗa.
Gaskiya.
To wannan 'yan hura kuma tashi ce shi kaɗai.
Aliya, tsaya mana, tsaya mana Aliya. Haba, haba Aliya, wara mana, haba, haba, haba Aliya. Wara mana. Aliya, yan baba. Aradin Allah duk karkarar nan Aliya, duk karkarar nan ta mu gaba ɗaya kar ba wanda ya kai kenki. Aliya. Aliya yan baba. Aliya san ki nake Aliya. Duk karkarar nan ni ba wadda ta min sai zabgegiyar karkara kuma ni ke nake so Aliya ya tsami.
Ni fa bana son ka fa. Ka daina damuna fa, kana ta bina tun ɗazun kana ta bina, ka daina bina. Tun ɗazun kana bina. Ko mutanen karkarar nan fa kun fara damuna. Bana so. Ban fara soyayya ba yanzu. Sai an jima.
Ba Aliya ba dole a dame ka ba, kayi kyau da yawa kowa kai yake magana Aliya. Aliya zo mana. Aliya zan iya baka girka.
Aliya.
Ba wallahi na wani.
Lafiya lau.
Ba gaji. Ya zafin nan?
Alhamdulillah.
Ina zuwa?
An je rafi ne.
To, ina tulunan?
Suna can.
Lallai to sai kin dawo.
To shikenan baba.
Aliya. Ki kwa yarinya na har yanzu ko an samu ubanta?
Baballe, in gaya maka har yanzu dai ba a san labarin baban yarinyar nan ba. Mu dai ganin ta kwaram muke yi tana wucewa.
Kina magana wai kima wanda suka haife ki ba sun ce ba su san ubanta ba. Yarinyar na fa tsofaffi suna magana akwai alamar tambaya akan ta.
Allah.
Allah. To yarinya uwarta kawai aka sani amma ba a san uban ba. Anya tana da uba kwa?
To ni abin da yake bani mamaki. Wai akwai mutumin da ba shi da baba a duniyan nan ko baballe?
To dai mai wace miki ba wanda ba shi da baba? Kin taba ganin dan da aka haifa babu baba? Akwai uban sai dai ba a sani ba.
Eh to haka ne. Mu karasa. To shike.
Kai ne fa? Kana gidan nan kuma?
Ai ni ne nan, ni ne nan.
To a hirɗinka. Ka ƙara zuwa gurin nan. Na fa faɗi maka fa, ba ka ji na fa.
Soyayya haka nan Allah yake saka ta a cikin zuciya ko ba haka bane? To shi ne naga ya kamata dai in ci gaba da yin haƙuri, kuma ni yin fushi ba nawa bane ai. Eh kuma gaskiya son ki ma ni yanzu na fara. Haiki yi haƙuri da irin abubuwan da kike gani ko ba haka bane?
To na fa faɗi ma. Ba fa fidda mijin aure ba, ka gane? Kuma ba zan fidda yanzu ba. Tunda tun ranar na gaya maka fa, ka ƙara daga yau ba na son ka. Ka gane ko? Ehe.
To naji. To shikenan naji. Sai ki koma tunda ba kya so na.
Ka ƙara zuwa.
To shikenan.
Ka gane?
Eh to shikenan sai ki koma. Sai ki koma kuma tunda dai ba kya so na. Dai ta wannan dai abin da ya kamace ni kawai in bar ta. Kuma yar zinariya ce ita kawai in bar ta tunda dai ita ba ta yi da ni. Ni kuma ina son ta, Allah ya saka mana son ta a cikin zuciyata ko ita kuma ba ta yi da ni. To. Gaskiya.
Wai me yasa Ali yake mun haka a karkarar ga? Karkarar ga Ali kin san muna da kuɗi, ga garke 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 duka wanda Jauro ya haɗa mana a karkarar ga. Sannan kuma karkarar ga ban ga wanda ya kai mu kuɗi a gidanmu ba. Amma Ali kullum ina son ki, kullum ina son kina tara min da hankali. Kuma Ali ki duba ki ga zabgegen yaro Ali, ah Ali me ne miki ne? Ali ɗan baba, a'a.
To ba na son ka fa. Me son ka ma ba na son shi. Duk kana faɗi mini cewa kuna da garke garke shanu shanu shanu, ina ruwa na da shanunku, ina ruwa na da kudinku. Ba na so. Ana soya dole ba tashi soya ba, kai ka ba ƙara zuwa gidanmu. A kai maye ne.
To Ali wai me ne miki ne? Ki duba ki ga karkarar nan kyawun ki ne yayi yawa Aliya, kina ta rangaɗe ɗan kyawu, kowa ya ganki sai kin burge shi Aliya.
Zan ƙara zuwa inda nake fa. Ka je ka cinye shanun naka da sauran.
Yanzu duk kuɗin da su Jauro, duk kuɗin da kawunni na suke da shi a karkarar nan da garken shanu da komai da komai, amma a ce wannan biyar Aliya nan tana ta bata sona bata sona bata sona. Wani gani na zan kaɗai ɗan kyawu, ni ban san mene wannan Aliya ki Aliya je ki in dai dan ke ne Aliya na haƙura. Da mata na a karkara na zagaya na zagaya Aliya sai na samu wanda tafi ki rangaɗe ɗan kyawu, kiya ce ni na gaya mu.
Kin san yadda rayuwa take. Kuma ina da labarin ki da kyau. Sakamakon duk wani namiji da ya zo gurin ki ba ki sauraron shi. To ni ma sai Allah ya yo ni kuma ba na son ballagaza a rayuwata. Wannan abu da aka ce in kika ga namiji ba ki sauraron shi shine ni kuma ya sa ni ji ina son ki a rayuwata gaba ɗaya. In san ballagaza ba ta cika yin mutane mara mutanen kirki ba. To ba wani abu ba ne, rayuwa ce haka, kuma na ganki ina so kamar yadda na gaya miki, kuma a matsayin ki na matsatsiyar mace ko kuma ina ganin dan na zo na sanar da ke ba wani abu ba ne. Yana da kyau mutum ya zo da kanshi. Da na niyyar in yi sako na ce dai bari in zo saboda in faɗa miki yabonki da zan yi a kan a wagga shi lamarin da kike ciki na ke ba ballagaza ce ba, an ce ko dandali aka je ba ki ba ko?
Haka ne ka.
To kina so na?
Ina son ka.
Ko? Na ji daɗi kuma.
A gaskiya ni ma na gode sosai. Saboda ban taɓa tunanin zan saurari wani saurayi a karkarar nan ba.
Ko?
Gaskiya. Da kuma irin kalaman da ka zo, na san cewa kai ba irin su kake ba. Shi yasa kawai na saurari.
Gaskiya na ji daɗi. To shi kenan. Yanzu kin bani izini ko da lokacin da nake son in ganki in taho miki.
Insha Allah.
Gaskiya to yau ni kawai karkara ai ni mai suna na kenan. Ni fa ni ma ban tsammanin zaki amince din ba da gaske. Wallahi to shikenan, yanzu in dai na so in ganki kawai sai dai in taho. Ko?
To shi kenan.
Yawwa.
Sai ka zo.
Shi ina gaida su babban da kuwa.
Abokina, wato wani abu yana damuna. Ka sa a karkarar nan ne da nake son Aliya. Amma ni na rasa duk wanda na tunkara da maganar Aliya sai ga yana gurgucewa. Ba ma ya san maganar kwata-kwata. Wai me gaskiyar al'amarin da yake faruwa akan yarinyar nan ne? Baƙin ƙashi gare ta ne ko kwame?
To, Abbati, ta da har ka fito ka nema in faɗa maka abin da yake wakana. Aliya ba ta da uba.
Kana nufin ka ce da ni wai Aliya ba ta da uba?
To, menene dalilin da ya sa mutane suke taima hanya-hanya akan wannan abu? Eh, in kuma ka taɓa ganin ubanta sai ka mun bayani.
Ban taɓa ganin ubanta ba. Biri ya yi kama da mutum kan.
Dama na zira ma ido ne in gani shin za ka tunkare ni da maganan ko ba za ka tunkare ni da maganan ba. Duk abin da za ka ji mutanen nan suna gaya maka magana ce kan daidai suke maka. Sanin kanka ne ba zan taɓa ganin abin da zai cutar da kai in ƙyale ba.
Aliya, abin da ya sa kaga tun farko kaga barraka ka wajenta ba ma tsayawa mai magana na fahimta, saboda na ga baka tunkare ni ka nemi shawara ta akan wannan abu. Yanzu da ka nemi shawara ta, gashi nan na fito na ma bayani.
Mafakat an gama. Lokaci yayi da sai na rabu da Aliya, ko ina so ko ba na so.
In kuma kana ganin zaka iya neman ta ka aura, ‘ya'yanka su taso ba su da asali, to sai ka nema.
A'a.
Ni a matsayina na abokinka ina baka shawara ne akan abin da ya fi dacewa da kai.
Shikenan. Barau, na gode. Na gode Barau, na gode.
Ba wani abu abba. Fatan da za mu yi tsakanina da kai, Ubangiji Allah ya bambata. Kawai shine magana. Amma Aliya, Aliya.
Wai kai wani irin maye ne? Na fa ce ba na son ka fa. Ba na son ka, ba na son ka. Me son ka ma ba na son shi. Ka dame ni fa. Sai zuwa gidan kake yi. A titi ka tare ni a gida ka baka ƙyale ni ba. Ana soyayya dole? Duniya.
Duniya ƙwarai. Ake za a ga duniya. Ke a hakan ake cewa ana son ki, namiji ƙwararre kamar ni a karkarar nan ya ce na son ki, ki ce za ki wulaƙanta. Sai wayan ga kike a titi kina bi kwararo kwararo. Ni na gode Allah ina da usuli. Uwarki ba a san asalinta ba. Ni kuwa ki je ki tambaya, kakana da ya haifi babana yana da rai, kakata da ta haifi mahaifiyata tana da rai. Iyayena kowa ya san su a garin nan, dan gidan mutunci ne ni. In hada jinsi da ke ko in hada jinsi da tsiya. Ni ina da usuli da ubana da mahaifiyata, kakana yana nan da rai, na uwa da na uba. Kefa ki faɗa a cikin gidanku ne.
Umma, Umma ki faɗi mani gaskiya wannan al'amari. Umma duk karkarin da kowa sun tsane ni, kowa sai sun ce ban da uba, ban da uba, ban da uba. Umma wannan ke faruwa ne? Umma ki gaya mini gaskiya al'amari mana.
Aliya, kina da mahaifi. Mahaifinki kina yin shekara da Allah ya masa rasu. Me ki yafe waɗanda masana suke cewa ba ki da
Umma, ki gaya mini inda mahaifina yake ko inda ƴan uwansa suke, Umma, sai in je in huta wannan gori ka Umma.
Aliya, ‘yan uwan mahaifinki duk kafatanin su baki ɗaya Allah ya musu rasuwa. Babu ko ƙwaya ɗaya. Sai ni kaɗai da na haife ki Aliya. Ki haƙuri, sai faɗa miki dan ya haɗa ni da shi ne ayar. Shi ne ainihin gaskiya wannan magana da nake faɗa miki.
Ya menene ya aka yi?
A kusa kuna tare da saurayinku? Kuna soyayya?
Wane ne saurayin namu? Baballe? Ai Baballe ba saurayi na ba ne. Ba saurayi na ba ne, abokina ne.
Oh, abokin mutunci kenan.
Yawwa, kuma dan uwana ne.
Ban sani ba wallahi tallahi.
Abokin mutunci na ne kurin.
Ni ga shi ban da kowa haka nake.
Ah, faɗi gaskiyanki wanda na gan ku ranan fa. Wa alaikum salam. Baballe.
Sadiq.
Ina wani?
Lafiya lau Aliya. Ina lafiya.
Baballe.
Eh, Saude.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Na gajiya. Aliya, ni ko inda zan fito daga cikin gari, na ji inaki ta aiko yaro ana ta cigiyar ki.
Ni ɗin ko?
Ƙwarai kuwa.
A'a, ba in je to.
Eh, tashi ki
Za ki tafi?
Bari in je. To, sai mun haɗu ko?
To.
Sai an jima. Sai an jima, baban.
To, wanda ki sauri. Ke wace irin maraji ce, wace irin mai kunnen ƙashi ce ki? Yarinyar da an san tabbatar yanzu cewa ba ta da uba? Amma ke kaɗai kowa ya guje ta sai ke za ki liƙe mata? Duk garin nawa ke ga yana kula ta? Kawai ma'ana abun kunya ne? Amma ke kuma biki abun kunya biki da ki jawo dangi abun kunya ko? Wato kowa ya guje ta, ba a san a ga wani ma ɗan mutunci da ita, shine ke kin tsallako kin baro cikin gari kuka taho daji kika zo bayan sogari kika zauna. Ni da tun da aka ce an ga kun tsallaka bartalin can nace na sani ina jin kuna cikin gona. Ilai ku gashi na same ki. Yar mutunci ce ke da danginki, kowa san iyayenki, yar asali da uwaki da ubaki. Amma kika biyo wannan wanda ba a san ubanta ba. To bari in ji ki ji in gaya miki, daga yau idan na kuma gani haka to ranki sai ya ɓaci. Kuma in ma kin ki jin nawa zan je in gaya babba. Aradu. A'a, kin ga ba wani magana to abun nan ta yanke ta gille. Kawai ba ke ba ita. Idan kuma kika kuma yi, ba fa ya sani, inna ta sani, kawu ya sani, gwaggwa ta sani, ya kumba ta sani. Tunda su sun ɗauko, in ke ma kina son ta shafe ki to. Amma mashin shi ne sai kin rasa a garin.
Na ƙyale ta.
A'a, kan ma ki ƙyale.
Na ƙyale ta.
Ki taso mu. Yanzu kina yawo wanda ba a san ubanta ba.
Larai. Larai, ina jin daɗi fa.
Raina yana ɓaci saboda halin da yarinyar nan take ciki. Aliya. A ce duk inda yarinyar nan ta shiga ciki, duk inda yarinyar nan ta je sai an zage an ci mata mutunci saboda ba ta da uba. Ai kaga wannan baya da babu daɗi.
Gaskiya ni ma ina jin tausayin Aliya fa. Haba do Allah, mutane ba su da tausayi. A dinga kyaran yarinya ko ina ta shiga Aliya ba ta da zaman lafiya. Saboda Allah wannan ya dace.
Gaskiya abar tausayi ce, ni na abin yana damuna wallahi.
Wai dan ba ta da uba fa, Jamilu.
To ni me zan shi? Ni ba na jin tausayin ta.
Haba Jamilu.
To ina ruwana? Wani ya ce ta zo ba uba?
Amma fa rashin uba ai abin tausayi.
To mu ina ruwan mu? Wa ya ce ta zo ba ta da uba din?
A'a Jamilu.
Alƙur'an ba ruwana.
Jamilu, ya kake irin wannan
Ba zan ji tausayin ta.
To ita ta haifi kanta Jamilu.
To wa ya ce ta zo ba ta da uba?
Ah, to waye ce ta zo?
Daga sama za ta duro.
To in ma wani abu ne na laifi, Aliya san da an kai laifin nan, Aliya ta sani.
Wannan fa ba abin tausayi ba ne ba fa.
San da an kai laifin nan Aliya bata zo duniya ba. Saboda haka ba ita ta yi ba. Ko tana da uba ko ba ta da uwa, yaya za ta yi? Tun da dai Aliya na sallah, kowa kuma ya san tana da ɗabi'u na kirki. To ai bai kamata a zagi Aliya.
A harakan ma ta samu masu santa kuma ai ba shikenan ba.
Ai ni kam sammani ina jin tausayin Aliya.
Eh, kuma ta ma samu masu santa ma ko?
Kwarai kuwa.
Eh.
Masoya da yawa.
Eh.
Yi sammani ni kaina fa ina jin tausayin Aliya.
Eh.
Yi.
Kana jin tausayin ta?
Ina jin.
Tausayin ta nake ji.
Ai sai ku je ke ai sakarai ke je ki ta je tausayin nata. Eh.
Na je na shafa.
A babu komai, ba komai, ba komai dai, shi baya jin tausayi ne, amma Aliya kam ai abin tausayi ce. Ni ina jin tausayin Aliya da gaske. Ya kama mu dinga zuwa mana mata jaje. A dinga ɗaiɗai mata kewa.
Jaje?
A to tana cikin damuwa. Yaya ba za ka kai wa ɗan uwanka agaji ba?
To ka zama babanta mana.
Gaskiya.
Ai karewar ƙauna ka zama babanta.
Je gaskiya.
Ni kan ban zama uba gare ka.
Ni ma ina goyon baya.
Ni ba za ni ba.
To shikenan, in na je yau gobe ki sai ki je.
A'a, mu je tare.
Ki fashi ya je shi kaɗai ɗin ma. Ki fashi ya je shi kaɗai ɗin.
Aliya, kina ji na? Ni ina da kika gani kaifi guda nake. Kamar yadda kika sani karkarar da ana neman wannan kirari sai kai mai kaifi guda. Wannan kaifi guda ba wani abu bane, magana ce guda ɗaya nake. Idan na shi abu kuma na ci shi. Kina ji na? Ki daina damun kanki da maganan mutanen gari. In kina da baba ma sai an yi maganan ki. Kuma kin taɓa ganin wanda ba shi da baba a duniya? Ai kowa da baban shi. Ko baban shi ya mutu ko baban shi a shi ya ɓata kuma. Amma ashe mutum ba shi da uba kuma me har zai dame ki? Ni wannan magana ba za ta sa in canja in daina son ki a rayuwata ba. Na riga na dora shi cikin zuciyata, babu abin da zai raba.
Aliya, kin san abu ne yake shiga ran mutum. Shi in so ya shiga ba a shirye shi. Komai ana shirye shi amma wanda su. Dan haka maganar mutane ba za ta sha in ce ba ni son ki ko za ki ba. Kin ji Aliya? Idan kina kuka ni ma ina cikin kuka a cikin zuciyata, kawai ba ki gani cikin idona ne, amma ki daina mana. Ki yi haƙuri. Mutane haka suka yanzu, baka yi ba ma an shi kayi, balle kuma kayi. Kuma in ma baka yi laifi ba ma dama ai akwai matsala, wanda ma a ta maganan ka ko da kwa zagin ka ne ana yi. Shine shi gaba a rayuwa. Aliya, kar ki damu. In kina damuwa ni ma ina damuwa, in kuma kina son dai in ci gaba da damuwa to ki ci gaba da damuwa. Yawwa Aliya, kina ji? Zo mu tafi ma mu.
Aliya, na san Aliya, Aliya, na ƙaunar Aliya, Aliya.
Gida.
Lafiya lau baba.
Ba wannan ka.
Lafiya lau baba. Direba na nan kuwa?
Bare ba a ban ce ba. A tun safe ya fita ya tafi nan jili. Ya tafi ƙauye.
Baba, na ga Burema zance ki.
Ne?
Wallahi can na ganshi yana zance da yarinyar na Aliya.
Taso taso. Zo daga nan. Ga min zancen nan.
Wallahi Burema dai ai na ganshi ya fito huɗu. Ina so in zo in faɗa kuma sai nake jin kada a ce na yi munafunci.
Wannan da kai ka gan shi da ina wurin Aliya.
Wallahi na ganshi.
Wace Aliya? Ya Aliya mara musuli?
Wallahi baba na ganshi har so huɗu. Ina so in zo in faɗa ran nan ma nan na wuce ka kana gyaran kara sai dai na wuce kada mutum ya faɗa a ce yayi munafunci.
Wani mace mai ni ba wa nake a wurinka ba?
Gaskiya ne.
Babanka ba ni nake raka shi zance na tsohuwar ku.
Tabbas.
Nan fa aka tada rigima wurin ɗaurin auren na aka ce ba za a yi ba. Saboda akwai wani bashin kuɗin jaki da ba biya ba. Ni na tsaya kai da fata sai da aka yi. Ashe rabon samun ku ne. Je ka na gode. Ale ma albarka. Ni ne ni zai wa lalata. Ya je kwaso mani shiririta. Ni ne ce ke yi shi ne. Bare mu. Abin da ya ce ka zo. Na samu labari ina nan zaune. Aka zo aka ga boyen da kake mu. Kace kana zuwa jili. Kana zuwa gulurin kakanninka. Ashe ba inda kake zuwa. To labari ya zo min ina nan. Bare ma. Ashe duk abin nan da ake ciki kana zagayewa kana zuwa kana yin zance da wata yarinya kana neman aure wanda ba mu sani ba. Kuma auren ma a ce karsa wanda zaka nema sai ka je wurin Aliya. Ya take wata gaririya a hanya. Tana nan kwararo kwararo. Ba uba. Me dalilin ka da zuwa ka nemi yariyar da bata da uba? Take shashinci a cikin gari. Me dalilin ka?
Babu bai wuce soyayya ba mana.
Kai haka san wani abu haka nan. Ka je ka fara abu baka tambaye ni ba. Duk na sake jikina gonan yashi ta lalace, ashe ba wani aikin da aka yi, ashe kana ce ka lalace a wurin Aliya. Ba ta da uba, ba ta da kowa. Kawai ana shegantaka a ƙasan nan. To wallahi wallahi ran da duk muka ga wane ne ubanta, ni zan sa, wallahi ba dan hukuma ba sai sa wukan yanke shi. Ba za mu bari su bata mana yara zuri'a ba.
Amma baba, an taɓa mutumin da ba shi da uba a duniya? Duk wanda ya zo duniya dole akwai uban shi, sai dai a ce ba a ga uban shi ba ko ba a san yadda uban shi ba.
Amma ana samun shege kuma wanda ba za mu yi tafiya da shi ba, ba yadda za a yi mu tafi da shi.
Baba, sai dai kawai ba a san ina uban ta yake ba, amma kowa yana da uba ai.
Bare ma sai kai mani wa'azi. Sai kai mani wa'azi. Duk wanda aka gani yana da uba ko da uban ba na gaskiya bane. Wata da ba na gaskiya bane ya ba uba ne wannan. Kai ba da lokacin mu za mu tsaya mana magana. Na yanke daga yanzu ba kai ba ita. Ba kai ba Aliya da duk da an ce ka je wurin Aliya to ran nan ba dai gidana ba. Mun raba da ni da kai. Tashi ka tafi da zaka. Tashi ka tafi da ba ko ba za ka ƙara ba kenan.
Grandma, ya fi kamata fa mu haƙura da junanmu haka. Tun da ka ga baffanka ba fa so na yake ba. A yi auren da ƴan uwan miji ba sa so na.
Aliya, Babbana zai zauna da ke ko ni zan zauna da ke Aliya? Me ya rabuwanki da babbana kuma Aliya? Ni Aliya ke nake so, kuma ni zancen mutane na ce fa ba zan yi shi ba. Ba ni wani zance, ni dai zance na kawai kullum shine ina son ki. Ba da wani babbana zaki zauna ba, da ni zaki zauna kuma ni ina son ki.
Grandma, mu haƙura kawai. Mu haƙura.
Aliya, ba zan fa haƙura da ke ba.
Mu haƙura kawai.
Aliya, Aliya, ba zan fa haƙura.
A'a, malama malama. Ni ma dai in bar da abuna me kai ne ma wadda ba ta da asali magana. Ma wautan dai abokina dare ɗaya mu wayi gari mu ga baiwa Allah wai amma wai ya buɗe baki ya ce wai yana so.
Wannan kuskure ne ba ɗan ƙarami ba. Tun da muka taso a garin nan, nan aka haifi iyayenmu, nan mu ma aka haife mu, ba mu taɓa ganin mahaifinki ba sai dai mahaifiyarki. Muna da labarin mahaifiyarki kanta wayan gari muka ganta a garin nan, dan asalinta ma ba 'yan garin nan ba ne. Duk kuma wanda zaki gani a garin nan yana da mahaifa, nan aka haifi kakannin shi, nan aka haifi iyayen shi, shi kanshi nan aka haife shi. Duk wanda kika gani a garin nan sai kin ga baƙi, dangin shi sai sun zo ziyartar su. Amma ke tun da kuke ban taɓa ganin wanda ya zo gidanku dalilin ya zo wajen 'yan uwan shi ba. Don haka yanzu muna nan muna ainihin baza bincikenmu a kanki, in muka ƙara tabbatar da haka, billahi allazi la ilaha illa huwa, daga ke har mahaifiyar taki sai kun haɗu da ɓacin rai ba ɗan ƙarami ba. Za kina ma mutane wani abun da kina wani sai an yi.
Umma, Umma, ki faɗi mini gaskiyar al'amari. Umma, faɗan da aka yi a cikin gari na tabbatar maganar nan ba ƙarya ba ne, gaskiya ne Umma. Umma, dan san da kike wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Umma ki faɗi mini gaskiyar al'amari.
Aliya, kin ce manzon sallallahu alaihi wasallam. Idan har na gaya miki ba zai kasance kin guje ni ba, ko ki ji zafi na ki min wannan alƙawari, ko ki guje ni, ko ki ji zafi, ko ki ga na cuce ki, ki yadda ki min wannan alƙawari.
Umma, na miki alƙawari.
Aliya, bari gaya miki da ya kasance.
A shikenan, saboda Allah ya ɗora min larura kuma shikenan talauci ya zama hauka kenan. A ce sai yarinya ta yi talla.
Mai gida, wannan yarinyar fa idan ta yi tallan nan taimakon kaina ne, kuma da kai ma kanka ma da baka da lafiya za ta taimaka mana.
Oke, da Allah ne yake rufe asiri ba kenan.
Kwarai da Allah ne yake rufe asiri, amma Allah ya ce ga shi taimako saboda ina da ya budurwa kamar wannan ba zan bar ta ba haka kawai ina zaune ina ganin ta ina faman da babu.
Ni ban nemi taimako ba, kuma dama maganar da nake ji ina zaton ziga ne, ashe gaske ne.
Me aka yi maka a nan?
Da Allah dakata. Ke kina son ki rabu da duniya lafiya kuwa?
Allah ya yarda.
To ki ba abin da nake so mana, na ce tallan na hakura.
Gaskiya ni 'yata yana dora mata talla.
To daga nan talla har kasuwar duniya je ta talla.
Iya anguwan nan dai za ta zagaya. Kuma za mu samu.
Eh, sai ki je ku je ku yi ta talla, ku ci talla. Tashi ki tafi ku yi talla. Eh, ku je ku yi talla.
Dora 'yata talla. Mai gida, ya za a yi baka da lafiya zan zauna in ga yarinya ta isa aure? Kana son in ji kunya kenan?
Ke kina son ki ga ki rabu da duniya lafiya kuwa?
In Allah ya so.
To abu abin da nake so indai ana so.
Gaskiya mai gida, maganar tallan nan ni na dora.
To na gane, ai dora mata. Ku je ku.
Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Ya matanka da ɗanka?
Matana da ɗana suna nan lafiya.
Ya kiyo?
Kiwo ana nan ana, kin san abin ka da ɗan cirani. Yau muna nan, gobe muna nan. Kin san abin da na kaso da ke? Bai kamata ashe kina wannan talla ba. Budurwa kamar ki a wannan karkara taku. Ashe kamar ki kina yin talla. Ni abin da nake so da ke, dan kin ɗauko wannan abin shi dan dinga shiya ina baki kuɗi sai in dinga bayarwa, amma ina so za ki dinga raka ni kiwo.
Inda za ka dinga bani kuɗi ai na yadda. Dama ni mama na kuɗi kawai take so.
Ni kuma kin ga ɗan Fulani akwai kuɗi, akwai kuɗi a cikin wando akwai. Idan za ka raka ni kiwo sai in ɗauki kuɗi in baki.
To ɗanka fa?
Ɗana?
Ruwanki da su, mu da ba cirani fa muka zo ƙauyen nan.
To shi kenan.
To yanzu yanzu abin da za a yi, mu je a samu a ba da abincin nan, sai na baki kuɗi ko sai mu tafi kiwo.
Na yadda. To. To.
To mu je ko? Yawwa. Alhaji Allah, wannan yarinya, wannan yarinya kai.
Na wannan yarinya.
Na ɗora mata kayan ta fita ba.
Talla. Wake me yasa ba kya jin magana ne? Na ce dole ne sai an yi tallan nan.
Mai gida, ni fa na gaya maka yarinyar nan dole in ɗora mata kayan talla.
Sai ku ta yayi.
Saboda taimakon kaina ne, har kai ma yana taimaka maka tunda baka da cikakken lafiya.
A ni ba wanda zai taimaka mu.
Dole ne in ɗora mata talla. Ya da mi zan ci?
Wanke kina son zaman gidan nan kuwa?
In Allah ya yarda ko dole in zauna.
A to ya kusa zuwa ƙarshe.
A'a, a'a, yar albarka an sannin ki da zuwa. Bari ma in gani. Haka ma ya ƙare, alhamdulillah.
Abin da ya shafe ku.
Ina ka je haka?
Na ji na wata cinikin yau ma ya fi na jiya.
Allah ya miki albarka. In Allah ya da gobe sai na ƙara hannu. Ka gani. Kana ga yarinya ta tana kawo min abun arziki, ɗauki bari in zo mai lissafi. A'a, ya shiga. Ha kawai yarinya tana kawo min abun arziki tana kai kanka wallahi tallahi baka ji miyar ka ta jiya ba.
To ni ma zama ɗanki ma.
Dalili.
A to na ga nema kike gidan ma ki mallake shi ma.
A miji dai kai kana miji na kuma in Allah ya ta kai min addu'a, kai min addu'a Allah Ubangiji ya ba mu sa'a a wannan kasuwar.
A matsayin dai miji hoto ba? Wallahi ba zan yi ba.
Kuma ya ta abu abun arziki ranar bikin.
Billahi lazi ba zan yi. In dai addu'ar dai akan talla ne, wallahi ba zan yi ba. Sai dai in yi addu'a Allah ya kawo.
Yanzu ko ke baki fa jin daɗi ba, yanzu kin ga kin daina yin tallan nan, kawai sai dai ki ɗauko da baki kuɗi na ki juye ki je ki kai musu kuɗi. Baki fa jin daɗi ba.
Gaskiya na fi jin daɗi. Don ka gani hatta ma mamana ta aka kawai talla nake tafiya yi. Kawai in dawo in kawo mata kuɗi. Ka gani na huta da tallan nan, iyaka kawai in kawo maka ka juye ka bani kuɗi.
Eh, wato kin san dai kuɗi ne ba da kanan ba. Ai tun da kika amince da abin da nake so, to ai babu damuwa. Kin san jiya ma matana suke tambaya na ina na je ban dawo da wuri ba, na ce ai shanuna ne suka ɓata.
Eh, ka ce wayo kai musu.
Eh, ai ba na ce ai wayo na yi, ai ba na she muna tare da kai ba ko?
Mm.
Kin gani haka ɗan ɗana ya biyo ni, baba ina ka je? Na ce kai kai, bai san cewa ina wani ina warin ki ba.
Eh. Muna ta musu wayo.
To yanzu abin da za a yi, tashi za ki na raka ki ki je ki kai musu kuɗin nan ko, tunda yanzu yamma yayi kamar kin sayar da abin shi kenan ko?
Mm. To shi kenan.
Yawwa, to mu je ko?
Mm.
Ai wato ina matuƙar jin daɗin yadda muke tarayya ta da ke sosai ma kuwa.
Allah. Ni ma haka ina jin daɗi tun da dai na huta.
Yana me yake damun ki? Sannu, na ga amai kike yau kuma tun da safe kina kwance yarinyar nan. Gaya min me yake damun ki? Kin ga kwana yau na lura da ke wajen satin nan. Ba kya walwala, ba kya komi. Gashi kuma ma ni ina son tambaye ki, na ga kina amai. Wai wannan watan kin ga al'adan ki kuwa? Baki gani ba. Wata nawa ne baki gani? Biyu. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Biyu na me? Biyu na me?
Ka janyo min abu.
Yanzu kuma gashi babana ya mutu. Gashi kin kwanta ba ki da lafiya. Yanzu Umma idan kika mutu a ina zan sa kaina?
Kin ja mana abin kunya. Ba abin da bana gaya miki. In za ki fita babanki ba da son ransa ba. Kullum sai ya faɗa a kai. Ina ja miki kunne ba ki ji. Kin janyo mana abin kunya. Wanda ba su taɓa shigo anguwan a gidan nan ba sai sun shigo saboda abin kin bar mana abin kunya a karkarar. Kin cuce ni, kin cuci rayuwata.
Umma ki daina cewa na cuce ki. Umma kaddara ce.
Ke ne sila duk abin da ya faru a gidan nan. Saboda haka ba zan miki baki ba. Amma kin cuci rayuwata.
Sannu Umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, in ga da ya faru dai.
Ke da akan wannan magana banzan ma kika zo mun? Wai na taimaka miki? To ba zan iya ba. Babanki ta mutu, babanki ya mutu, duk saboda wannan masifar. Sannan ki zo ki ce na taimaka miki, to ba zan iya ba. Tashi ki ban nan. Ki tashi ki ban nan, zan sauke miki shi. Ban nan gurin. Gabara daga nan ki fita. Ashe shi na ki zo ki kada to ba za. Kan ki dawo mun nan, kan ki dawo mun nan. Ka ji mai bakin kashi, mutum ya rasa uwa ya rasa uba duk saboda wannan masifar, sannan ni ki zo, to na ji so ki to ba za a taimaka din ba, mai bakin hali ba zan taimaka ba, kan ba ki tsaya, mai kukan da kike min ne a nan. Zan ba ke.
Aliya, Aliya, kin ji yadda rayuwa ta kasance, da fatan ba za ki kyamace ni ba, ko ki guje ni, ki yi haƙuri.
Umma ban san yadda zan yi da rayuwata a wannan karkara ba. Umma kin sa ni cikin ruɗani. Umma ban san yadda zan ci ba a kalle na garin ƙauyen nan ba.
Ki haƙuri Aliya, ban san haka rayuwata za ta kasance. Ki haƙuri.
Dukkan lokacin da buɗe ido na gani. Duk lokacin da zan buɗe ido ke nake gani a cikin zuciyata. Na kin riga kin gama da zuciyata gaba ɗaya, ban san irin abin da zan iya kwatanci a kai ba. Aisha, gaskiya da zan kawo wasu abokanai na nan
Na'am.
Da sai sun yi kwatanci da irin soyayyar da nake miki. Su ma sai sun je domin iyalansu su kwatanta musu irin soyayyar da kike yi. Amma abokina da ya ji ya nemi wannan wawuyar ƙazama wanda ba ta da asali wai zai aure ta.
To ni kuwa ce wannan?
Waye kika sani? An sai da je har gida na same ta na ci mata mutunci, na yi mata kaca-kaca.
Kada ya ce yarinyar nan Aliya.
Wata ce gimbiya in bar da ita? Ai ita ce kika sani wadda ba ta da uba a nan garin. Idan dukan nan daga ni hake kakanninki a nan suka taso, kakannina a nan suka taso, suka haifi iyayenmu, iyayenmu suka haife mu. Ke tun da ke kin taɓa jin wanda aka ce gashi daga wani gari sun zo gidansu ziyara a matsayin ƴan uwansu? Ba da haka ba ta da mahaifi, cikin shege aka yi aka haife ta.
To amma fa kai ma kai karambani tunda har ka je ka shiga tsakanin masoya ana haka ne?
To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa shi da bakin shi ce mu nema ma ƴaƴanmu uwa ta gari. To dan me ba za mu je mu nema musu uwa ta gari ba? Wannan tana da asali? Ba ta da asali. Yanzu ina so ki zo mu ci, saboda ina so in zanzara miki wata kalmar soyayya mai daɗi.
Ko?
Wallahi za ki mamaki.
To shi ke mu ƙarasa.
Yawan sallama da su. Ba ma su za a ce ba uwar tunda tana da uba ne ba ta da uba. Ka kira matar ita uwar ta. Na ga abin naku ya kici ya kici. In raba ku na ce ba zai yiwu ba. Ta riƙe yariya ta ce haifinka take yi. Ta zo uwar nata. Na da na faɗi.
Baba ga shi.
Ke ba wani baba. Tashi tashi wani baba. Ba babanki. Ni na ki kaza ki ce babanki. Allah sauke jikin babanki cin gurin. Ba zan yi magana da ke ba. Kira mana uwarki. Tunda ba za a ce kira wa baba. Tunda ba ki da shi. Ana ƙyale ki kawai abin nan. Ba wani baba. Irin ya ba faɗi. Sai dai ki zauna sai ka ce ke ce abin nan. Dole ne.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ba ina yi wuni ya kawo da bawa Allah. Ki jawa yarki kunni tana kama hanya tana zuwa wurin ɗana. Za ta ɓata min yaro. Wallahi daga yanzu da na ƙara gani yariyar nan ta je can duk abin da ya same ta ni ne. Ba wani magana ni ne. Domin kin mata tarbiyyar banza tarbiyyar waje. Don faɗa in ga mata.
Baba! Baba kai ne? Allah yi wa Allah kaddara na fita kunyarki.
Burema.
Aliya. Aliya. Aliya ga mahaifinki. Shi ne mahaifinki. Babba shi ne mahaifinki Aliya. Kin daina jin goron mutane. Aliya.
Yanzu dai wannan magana ba magana ba ne na yanzu.
Baba kai ma baban Aliya ne?
Eh? Kai wanda ba da kake yi. Tafi tafi kake yi gaji. Haka kuke tashi da ɗaya gumi. Kuna ara ko da ruwanka da wannan magana.
Kace kuma ba ta da baba. Kuma ga
Shi ne mahaifinta Aliya, ki riƙe mahaifinki.
Ya ba Aliya na sa mata ba. Aliya ne sunanta.
Dama kana raye.
Kai ka gida. Ki yi wannan magana kamar yara.
Aliya na fita ki.
Je ka, je ka.
Kin ga mahaifinki.
Je ka zan same ka.
Baba da yanzu Aliya kan
In ka ga mana wata magana.
Kwarai da gaske mahaifinta ne.
Kuma yara da Allah zan ki mana wannan magana kuma ki.
A ban nan faɗi. Sai da Aliya kullum sai ta risa ta ce ina mahaifinta. Yau kuma sai Allah ya fito ta.
Jiki gida.
A'a Aliya, sake kallon mahaifinki sosai.
Ba fa za ta bi ni gidana ba. In ta bi ni gidana wani rigimar da ta bai tashi a gidan.
Ba za ta bi ni a gidana ba. Ki kuma zauna nan gurin, zan aiko miki da abin da zan aiko miki da
Da Allah ya sa ta mallaki hankalinta, Aliya, ki bi shi ka.
Yawa.
Sai ta bi ka.
Mai ita gida ana zuwa.
Baba.
Kuma ki bari fa. Kuma ki bari fa. Kuma ki bari fa.
Shiru Umma, baba, wallahi zan bi ka.
Aliya, na san Aliya, Aliya, na ƙaunar Aliya, Aliya.
Zuciya tana ta ɗawainiya. Na kewaya mafi kai mai sanyaya zuciya.
Na fita farkin ƙauna sauya kewaya. Ya shiga dukkan gurbi gurbin zuciya. San kira ta kashi na farko jijiya. Ke kika zamto jinin jiki na Aliya, Aliya.
Ruhina ƙauna ta kanannaɗe.
Aliya,
Igiyar so ta ɗaure rai ta kanannaɗe.
Aliya,
Zuciyata ta yi rairaya ta tankaɗe.
Aliya.
Sai dai wanda ta yarda da kai bisa gaskiya zuciya.
Na shiga